السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na yau Alhamis, yau Litinin, wanda ya dace da 21 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam shekara ta 2020, don ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka. Cikin ikon Allah ta'ala muna cikin Suratul Furqan, kuma ayoyin da muka yi ba su da yawa ko? Insha Allahu za mu tashi kan aya ta 6 ne ko ta nawa ne? Malam bai kiyaye ba. Allah sauƙi, ba kiyaye ba. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alayhi. Mun yi wannan har asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Abinda ban gane ba shine za mu tashi izara'atu min makanin ba'idin ko bal kazzabu bis sa'a. Bal kazzabu bis sa'a. Idza ra'atu min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Ban wannan fasara a dan tsakanin nan ma ni ban taba jin na yi ta ba. Dan haka dai ni mu tashi anan. Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Mun yi wannan jannatin tajri min tahtiha ja'ala laka qusura. Na faɗi wannan sai dai ko wani abu, amma tunda suka ce mu tashi daga amma tabarakallazi in sha'a ja'ala laka tana da alaka da abin da ya wuce. Dan haka ni na san na fassara wannan gabar. Dan haka abin da na fassara to shine za mu tashi dai ayar da ke gaba da ita, bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Wannan ita ce aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya fahimtar da mu daidai, Allah ya mana gamdakatar. Malam, yau karatu za mu zuba kawai tai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
To ayar da suka ce waccan din ta baya, tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka, wanda mun yi magananta, Allah ne yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama albarkatun Allah sun yawaita, wanda in Allah ya ga dama ja'ala laka khairan min zalika, sai ya baka abin da yafi wancan abin da suka ambata alkhairi, wa yaj'al laka qusura, ya baka manya manyan gidaje da manya manyan katangu. Sai Allah ya nuna manzon Allah ba wai suna da'awar Allah ya maka wancan abin ba ne, bal a'a, kazzabu bi sa'a, su dai suna kareta da tashin alkiyama ne, ba su yadda da Allah zai tashi alkiyama ba. Wa a'tadna liman kazzaba bis sa'a, mun yi tanadin sa'ira, wuta ta azaba, liman kazzaba bis sa'a, ga wanda ya kareta da tashin alkiyama. As-sa'a yana nufin tashin alkiyama. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, suna tambaye ka as-sa'a. Ana cewa agogo sa'a, wato sanar da yana ba da lokaci lokaci lokaci. Wannan lokacin da yake bayarwa shine sa'a din, shi yasa awa ɗaya a larabci zai zama sa'a ɗaya. Ina fatan fahimta. To ita ran tashin alƙiyama an kira ta sa'a saboda ita lokaci ne guda ɗaya wanda ba ya da na biyu, shi lokaci ne ma'ruf amma a wajen Allah ta'ala babu wanda ya sani cikin halittu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce da manzo Allah ya sannaka an sa'ati ayyana mursaha, sai ce qul inna ma ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa faqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa ba zato ba tsammani. Dan haka kaga a nan Allah kada ya santa. To ana kiranta as-sa'a saboda wani lokaci ne guda ɗaya ba ya da gobe, wato rana ce wadda ba ta da gobe.
Rana ce da ba ta da gobe, yini ne guda ɗaya. Shi yasa Allah ya kira da kowane irin suna. Shine Allah ce suna ƙaryata tashin alƙiyama ne. Kafirai sun ƙaryata tashin alƙiyama a wurare daban-daban alƙur'ani. Suna ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna aw aba'una al-awwalun. Allah ce kul, ka ga musu, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allah ya rantsuwa sai ya tara alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce suna cewa a iza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Shin za a sake tashin mu wata halitta sabuwa? A wata ayar suka ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida, duk a sura ɗaya, suratul Isra'i. Sai ya ce a bal ba haka ba ne ba. Suna sai Allah ce ka ce da su qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Wannan ayar ai zamin na kuna turaba tana ƙarshen nisfi na izub ɗin, waccan kuma tana wato ƙarshen nisfin na biyu, dab da ayar awalam yara alladhina kafaru, awalam yara wannan, awalam yara anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum. Ina fatan mun fahimta. To ita ce as-sa'a, tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk mun yi tanadin wutar sa'ira ga wanda ya karyata tashin alkiyama. Izara athum, in ita wutar ta gansu, min makanin ba'idin, daga wani wuri mai nisa, sami'u laha, sai su su ji ita wutar tana ƙara taghayyuzan, dan baƙin ciki, wa zafira, tana kuwa. Zafir shine kuwa. Allah ya ambaci, ina jin zafira a cikin suratul Hud, ko a cikin suratul Hud, wanda yake cewa menene? Wa amma allazina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina biha ma damat samawati wal ardu lahum fiha zafir. Zafir shine irin kuwa kuwa wanda za a riƙa da sito ɗin nan, ƙara wanda ake sanya a hura, haka za su ji wutar na yi. To a nan Allah ya ce sami'u laha taghayyuzan, za su ji tana yin taghayyuzan, bi ma'ana ita wutar ce take fushi, ko kuwa a'a mala'ikun da ke cikin wutar ne suke fushi? Qur'ani ya gaya mana mala'ikun na fushi, mala'ikun azaba suna fushi, saboda sun ga waɗanda suka saba ma Allah a afka su gidan wutar mana. Kullama ulqi fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ila akhir al-aya. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ce idza ra'atuhum, mana idan ita wutar ta zama tana wurin da suna iya ganinta, dan za su ganta ko ba za su ganta ba? Waji a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al-insan, wa za su ga wuta ko ba za su gani ba? Za su gani. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, in ita wutar da gansu daga wuri mai nisa, kuma su din suka ganta, dan za su ga wutar da nassin Alqur'ani, za a ce da su hazihi jahannamu allati yukazzibu biha almujrimuna yatufuna bainaha wa baina hamimin anin. Ina fatan mun fahimta. Za su ji wato an siffanta saboda sautin rashin daɗi na wutar, aka ce za su ji ta taghayyuzan. Mana idan mutum ya yi fushi, muryarsa daidai ce da in bai yi fushi ba. Sautul mutaghayyiz, mutum mai fushi ya fita daban. To ka kaddara da Allah ya zaka siffanta fushin wuta, wacce ita baiwa ce ta Allah, tana fushi ne da fushin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi da yan wuta, haka ne? Allah yana fushi da yan wuta. To ka kaddara za su shiga wutar ne a cikin fushin Allah. Ita wutar ta san fushin Allah, za ta ƙara zafi ne saboda fushin Allah. Da haka za su ji ita wutar taghayyuzan, tana mai fushi, wa zafira, tana kuwa ƙara. Ko yanzu idan wuta ta kai wuta, baka jin ƙaran daga nesa, amma mumini ko wannan ƙaran ba zai ji ba. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhu mulfaza'ul akbaru wa tatalaqahumul malaika. Sai Allah ce mi?
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wa iza ulqu minha, yayin da aka jefa su, su waɗannan 'yan wuta, Allah ya kare mu, minha, a wani wuri a cikin wutar, Makanan, wurin da yake wuri ne dayyiqan, kuntatacce, suna cikin kunci da azaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muqarranina, suna daddaure. Ba wanda zai shiga wuta inda ya kai shakiyi sai an daure shi. Haka nan ka taba gani inda aka kamo zaki lafiya lau aka shigo da shi cikin jama'a? Ai mabannaci ne, ya za a ƙyale shi shiga wuta haka nan? Muqarranina, suna daddaure kuma an jefa su a wani wuri dayyiqan, kuntatacce. Da'au hunalika subura, a nan sai ka suna cewa mun halaka, mun halaka, mun shiga halaka. Wato lafazin subur halaka, amma a yaren larabcin ya fi lafazin halaka. Halaka larabci ne ko halaka Hausa ne? To da haka in za mu fassara halaka da Hausa sai dai mu ce boni ko azaba. Boni ya shiga, boni ya lalace. Ina wanda Bahaushe yake ya shiga uku ya lalace. Ni wannan ukun wato murhun fa ake nufi. An ajiye dutse ɗaya nan, dutse ɗaya nan, dutse ɗaya nan. Idan aka ajiye murhu, abin da aka ɗora sama zai ji daɗi, shine ya shiga uku ya lalace. Hausar malam Bahaushe kenan. Duk abin da ya hau kan wannan uku ai akwai matsala. To shi wannan zai boni na bani na lalace, yana kiran subur. Allah ce la tad'u al-yawma suburan wahida, yau kada ku kira halaka ɗaya, wad'u suburan kasira, ku kira halaka da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kira halaka da yawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato shi subur muka ce halaka ne, amma a larabci subur ya ɗauki abu guda uku. Kaga subur shi kadai ya ɗauki wailu, ya ɗauki alkhasaru, ya ɗauki addamaru. Alwailu, alkhasaru, addamaru. Kaman na boni, na taɓe, na lalace, na halaka. Duk lafazin wailu kaɗai ya ɗauki yake ɗauka wannan ma'anar. Shi yasa abin da ya salam Annabi Musa ya ga Fir'auna kenan ko, yace wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, kai Fir'auna halakakke ne, taɓaɓɓe ne, asararre ne. Domin kalmar subur din ta ɗauka duk waɗannan ma'anar. La tad'u yawma suburan wahidan wad'u suburan kasira. Sai Allah ce mi?
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
Allah kenan. Yanzu an faɗi yan wuta. Ni da ku dubun mu ji daɗi, dubun mu ji daɗi ba. Allah ya sani ni dai ban ji daɗi ba, kuma ko ba ku ji daɗi ba. Dan fatan da nake dukkaninmu nan yan aljanna ne. Kaga hadda Allah rahma na ma na azumi. La ilaha illa mu tare yaushe ka zo. Muna fahimta? Wato Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ce kul, ka ce da su, a zalika khairun, yanzu wannan azabar ta wuta da kuka ji ita ce alkhairi? Ku riƙa kira kanku halaka, mun ba ne mun lalace. A zalika khairun, wannan shine alkhairi? Am ko kuwa jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, aljanna wurin dawwama wacce aka yi wa masu tsoron Allah alƙawali. Kanat, ita ba ta riga ta kasance lahum ga almuttaqun nan jaza'an, cikakken sakamako, wa masira ko makomarsu. Ba nan aka tsaya ba, lahum fiha, su din a cikin ta ma ya sha'un, suna samun duk abin da suke buƙata. Khalidina, ga dawama ta har abada. Kana ala rabbika, wannan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala wa'adan, alƙawali ne da yawa almuttaquna, mas'ula, abin tambaya. Ya salam, Qur'an da balaga. Qul azalika khairun am jannatul khuld? To yan wuta sun shiga aljanna ne? Ah, to amma tunda ba su shiga aljanna ba, ya ake tambaye su azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun? Ya ake tambaye su? Sai malaman suka ce a'a, ai duk dan adam yana da gida biyu, da aljanna da wuta. Haka ne? Kuma sai an nuna masa kowane gida. Da haka sun ga aljanna, sun ga ni'ima aljanna ko da ba su shiga ba. Ga wuta yanzu kuma za su shiga. Sai aka kwatanta da waccan ni'imar da wannan. A zalika khairun, wannan azabar da kuke cewa mun bani mun halaka shine alkhairi? Am ko kuwa jannatul khuldi, aljanna wurin dawwama, wacce allati wu'ida almuttaqun, wadda aka ba masu tsoron Allah alƙawari. Kun ga kenan ba ku ba masu tsoron Allah ba ne ba. Dan tun farko Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi su ba masu tsoron Allah ba ne ba, dan sun kafirce ma Allah, sun sanya ma Allah kishiya, ba abin da ba su yi ba. Farkon sura ta gaya mana ko, tun daga farko farko aka fara maganar su.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sai aka fara faɗin halayensu. Wattakhidhu min dunillahi alihatan la yakhluquna shay'an. Kaga waɗannan halayensu ne. Sanya rukon wani Allah a mazaunin abin bauta, akwai zaluncin da ya wuce wannan? Wanda za su riƙa ɗin nan ba ya da ikon ya iya komai fa. Ma la yanfa'uhum shay'an wa la yadurruhum. Baya amfana musu komai, baya iya cutar da su. Idan sun bautata masa baya iya komai, idan sun ki bautarsa baya iya cutar da su. Sannan wannan din tsabar rashin adalci kenan, wanda ya yi halitta ka kasa bauta masa, ka bauta ma wanda bai halitta ba. Afa man ya khaluqu kaman la ya khaluq, afala wa ina hankalinku yake? Banda wannan ya musu ni'imomi da yawa, ya ciyar da su, ya shayar da su, duk wannan karaman ni'ima ce. Ni'imar ci da sha wallahi karama ce, dan ga katuwar ni'ima nan ita ce da lafiya, dan sai da ita ma ake yin wancan din. Banda wannan ya ba su numfashinsa, ya sanya samansa ta musu inuwa, suke yawo a ƙarƙashin ƙasarsa, ya ce duk abin da ya halitta nasu ne. Anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-ardha, zuwa ƙarshe sai ya ce mata'an lakum wa li an'amikum. Dabba ta ci ta yi teɓa dan ta ƙoshi a yanka ta yi mai, kai ma ashe dan haka ne ka kasa yin biyayya? To shi yasa a zalika khairun, yanzu wannan wuta ce alkhairi, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, ko aljanna wurin dawwama wacce aka yi wa masu tsoron Allah alƙawarinta, kana lahum jaza'an. Me yasa aka kira aljanna kanat? Malamai suka ce an kira ta kanat domin litahaqquqihi, saboda tabbacin abin ta riga ta tabbata, an yi ta tana nan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko aljanna tana nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi aljanna, ya ce uiddat lil muttaqina, kaga sai kawo ta da fi'ili madi, an riga an tattale ta tuntuni tana nan ga masu tsoron Allah. Da ya halicci wuta ya ce uiddat lil kafirina, ita ma tana nan, ya halicce ta, ya halicci adadin mutanen da za su shiga. Kana lahum wa'idal muttaqun, azalika kana am jannatul khuldi allati wu'idat muttaqun, kana lahum jaza'an wa masira, lahum fiha ma yasha'una. Su yan aljanna suna samun duk abin da suke so a ciki, ma yasha'una. Ina jin suratu Yasin ta gaya mana irin haka, ta ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Ji, lahum fiha fakiha, duk kayan marmari suna da shi a cikin ta, wa lahum ma yad'un, duk abin da suke buƙata suna ciki. Shi yasa suratu Qaf tace lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, duk abin da suke buƙata akwai, kuma muna da mawon daɗi. Suratul Baqara sai ta ce a a duk abin da suke so da wanda suka san da wanda ba su sani ba da akwai. Wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mudahhara wa hum fiha khalidun. Amma suratul Dukhan sai ce a'a, kada ka shiga nan kun yi I love you da matarka, kana san tana son ka, an je zaka tafi, a'a sai Allah ce yanda ka samu ni'ima ka ji daɗi aka baka abin da kai so, ita ma za a bata, za ta ji daɗi za sai Allah ce kazalika wa zawajnahum bihurin ain yad'una biha bi kulli fakihatin aminin. Nan an ce za a aura musu wata mata, wataƙila matar ka ji baya daɗi, sai Allah ce a'a dakata ke ma. Suratul Dur sai ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyat. In an ce zuriya mata ka ba shiga ciki ba, kowa ya shiga ciki. Hum wa azwajuhum a waccan aya fi zilalin a cikin suratul Yasin, hum wa azwajuhum, da su da matayensu, duk abin da kai so Allah ya baka. To sai a kwantar maka da kai dan aljanna hankali, a ce duk abin da kake so ka samu, hankalinka ya kwanta, babu sauran tashin hankali. Sai in kana son wannan sai ya koma cikin suratul Naba, sai ce innal muttaqina, inna lil muttaqina mafazan hada'iqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kizaban. Sai ce mi jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Wannan ayoyin suna nan burjik a Alqur'ani. Kowanne Alqur'ani yana nuna kai dan aljanna an gama kwantar maka da hankali, duk abin da kai so an baka, duk abin da kai so an baka. A'a, ai kamar wancan larabcin da suke cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'i, idan har masoyi zai kyauta masoyinsa, zai masa biyayya, yo akwai masoyin dan aljanna da ya wuce Allah?
Shi dan aljanna me yasa Allah ya so shi? Dan shi ma ya so Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna. Allah ya ba su girma irin yadda ya kira kansa mai girma, sai ya san musu dan su zama suna da daraja. Haka suratul an-nisa ita ce walillahi al-izzatu, ita ma innal izzatu lillahi jami'a kai. Amma suratul munafiqin ita ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Mana Allah ya muku. Mun fahimta da kyau? To wannan shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce su yan aljanna din suna cikin gidan aljanna, kanat lahum jaza'an, wannan shine sakamako a gare su da Allah zai musu, wa masira, kuma wurin makoma. Lahum fiha ma yasha'una, suna samun duk abin da suke so a cikin ta, khalidina, ma'ana su din suna dawwama a cikin wannan ni'imar. Wato khalidina din ta shafi abu biyu, har uku, har huɗu, har biyar, har shidda, har 10, har sama da haka. Domin lahum fiha ma yasha'una khalidin, sai ce fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin. Shikenan, lahum fiha ma yasha'una khalidin kenan. Kuma sannan bai ƙyale su a nan ba, sai ce kai kana ala rabbika wa'adan, alƙawali ne da Allah ya ɗorawa kansa. Kana ala rabbika, alƙawali ne akan Allah da ya ɗora kansa, ba kowa ya ɗora masa ba. Kuma mas'ulan, abin tambaya. Waye zai tambaya din? Su yan aljanna din su za su tambaya, suna ce a ba mu mana, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamah. Ya Allah, a ba mu alƙawalin, a ba mu alƙawalin mu tafi gidan aljanna. Shi yasa Allah duk ya riga ya tanda musu komai, ya riga ya sanya aljanna da wannan rabon. Allah ya sanya mu a cikin su. To sai Allah ya ce mi malam.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء، أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. وقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Wannan ayoyin guda uku murfi ne, an rufe duk wancan rashin mutuncin da kafirai suka yi da rashin arzikinsu. Ai abin da ake buƙata gobe lahira a ce ga makoma. Kuma duk wanda ya riƙi wani wanda ba Allah ba, ai tunani yake gobe alƙiyama zai masa amfani. To sai aka kawo waɗannan ayoyin dan a rufe magana. Allah ya ce wa yawma, ka'idar inda ta zo ana kaddara mata wa zukur, wa zukur yawma yahshuruhum, tunasar da al'ummar kai manzon Allah ranar da Allah zai tayar da su, su waɗancan waɗanda suka riƙi wani Allah, ba su kaɗai ba, wa ma ya abuduna, da duk abin da suke bautatawa min dunillahi wanda ba Allah ba. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce da su, la ilaha illallah, ya Allah kada ka nuna mana ranar da zaka tsare muka tambaye mu. An Allah tambaye ka ai ta ɓaci. Haka ya ce, duk da yayi rantsuwa ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina. To amma akwai wanda tambaye kawai da za a yi man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, kana kwance ka ba da labari a wuce. Amma ai irin annabi ya ce man nuqishul hisaba faqad halaka. Duk wanda aka ce ya kai ka samu wannan wayar, wa ya cika maka kuɗi ka saye ta, ranar yaushe ka fara samun kuɗin, nawa ka samu, kaga labari ya sha bamban. Ai kawai a tambaye ka ina ka samu wannan wayar, ka ce wallahi sai ne, a ce to masha Allah, Allah sa albarka, je ka kai ka ai haka ba matsala. Ko a ce wani dai an yafe maka, amma me yasa kai kaza, kaga zaka daɗin labari. Haka Allah ya ce banza al'afa Allahu ank, amma li ba zata lahu. Masha Allah, wato su Qur'ani akwai daɗi. Na rantsi da Allah ƴan uwa ina ƙara jaddada mana, Allah mu riƙe alqur'ani da daraja. A duniyan nan ni ban ga abin da ya kai Qur'ani ba, babu shi. Kullum ina jaddada muku, In ma matashi kake baka yi aure ba, in ka riƙe Qur'ani, ran da kai aure kana iya haɗuwa da wata mace haka, masha Allah, baina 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 muzabzabina baina zalika, la ilaha muslimina haqqan wala la ilaha illa wala ilaha illa. Kaga da Allah ya taimake ka, duk abinta in ka zabga karatun Qur'ani sai ka ji ranka yayi daɗi, zuciyarka ta kwanta, baka da matsala. Amma da ka rasa Alqur'ani, jarida, mujalla, TV, wane ne, ba su amfani, ba su magance maka matsala. Amma Qur'ani shine magani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Alqur'ani, ya ce shifa'un lima fi suduri. Jiba waraka ne dangane da dukkanin cutar da ke zuciya. Asalin duk damuwar dan adam ina take? A zuciya. Inda zaka je asibiti a ce kana da hawan jini, in zuciyarka ta kirda da kana da shi din, ba zai dame ka ba. Amma da zuciyarka ta ɗauka kana da shi, sai ka fara mutuwa tun mutuwa bata zo ba. Ina fatan mun fahimta. To amma kaji Allah da ya tashi cewa Alqur'ani shifa'un lima fi suduri. Ya Allah, ka fahimtar da mu Alqur'ani. Allah ka ba mu iko riko da shi. Ubangiji, ka sa daga nan duniya har gobe alƙiyama mu tashi tare da Alqur'ani. Ji abin da Allah ya ce ranar da za a tashe su, wa ma ya abuduna min dunillahi, da dukkanin abin da suke bauta ma kuma bayan Allah. Fa yaqulu, sai ya ce da su, a antum adlaltum ibadi? Shin ku ne ko batar da bayina? Bari mana tambaya. Ana bautawa katako a ƙasar Indiya, ana bautatawa ɗan maraƙi, haka ne? Kai, akwai ƙasar da suke bautawa ɓera, kamar China, suna da masu bautar ɓera. Ɓera wannan ɓarawo sakarai. Ina fatan fahimta. Duniya an ci gaba da masu bautar inuwa haka nan, inuwa haka nan, ba abin da ba a bautawa a duniya. To waɗancan kaman ɓera, kaman shanu, kaman makamantansu, kendir, suna magana. To amma zai tambaye su, a antum adaltum ibadi haula'i? In an tambaye su, hikimar ita ce, ai akwai waɗanda suke masu hankali ne kuma suna magana, kaman Annabi Isa, kaman Uzairu, ko ba haka ba? Waɗannan duk suna magana. Wa qalat yahudu Uzairu ibnullah, kuma sun riƙe shi a mazaunin suna bauta masa. Wa qalat nasara al masih ibnullah, waɗanda an riƙe su ana bauta masa. Ga mala'iku, waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman inafa, ko waja'alul mala'ikata alladhina hum inda rahmani. Shi yasa Allah zai tambayi mala'iku kamar yadda Qur'ani ambata mana. Bari mu ga mu fassara wannan aya tukuna. Mai yaqulu, sai ce su, a antum adlaltum ibadi? Wato su waɗanda aka bautawa din, Allah zai tambaye su, ku batar da bayina, am hum dallu sabil, ko su ne dai suka bata daga tafarki madaidaici? Qalu, su waɗanda aka bautatawa sai ce, subhanak, sarki ya tabbata a gare ka Allah, ma kana yanbaghi lana, ai da ɗai baya dacewa, bai dace ba, ba zai dace ba, bai dace ba a yanzu, nan gaba har abada ba zai dace ba. Shi yasa ya kawo shi da fi'ili mudari'i. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, bai taba yiwa mu riki waninka a mazaunin majibin tallamin mu da za mu bauta masa. Sai dai inda matsalar ta faru, walakin matta'tahum, ya Allah, ka je da su daɗi ne, ka ba su lafiya, ka ba su arziki, ka ba su kwanciyar hankali, wa aba'ahum, da su da iyayensu, hatta nasu zikira, har suka manta da ambatanka. Wa kanu, sai suka kasance qauman bura, mutane halakakku. Sai Allah ya ce da waɗannan wanda suka yi bautar, faqad kazzabukum bima taquluna. To ku da kuka ce kun bauta wa Isa, kun bauta wa Uzairu, kun bauta wa mala'iku, kuma sun ƙaryata da ku, bima taquluna, dangane da abin da kuka faɗi. Fama tastadi'una, ko fama yastadi'una sarfan, ba su da wanda zai iya kawar da su daga azabar Allah, wala nasra, ba su da mai taimakon su. Wa man yazlim minkum, dukkan wanda ya zalunci kansa da kansa daga cikin ku ta wajen rukon wani Allah, nuziqihu azaban kabira, za mu ɗanɗana masa azaba mai girma. Wannan shine fasarar ɗaya ko ayoyin baya hana masa ya koma baya mu kalli ayoyin. Na farko tambaya ce Allah yi ranar da zai tayar da kowa da kowa, wa ma ya abuduna min dunillahi, da wanda aka bauta wanda ba Allah ba. Wanda aka bauta wanda ba Allah ba suna da yawa. To tambayar da Allah zai yi, zai tambaye su, fa yaqulu, Allah zai su, a antum adlaltum ibadi? Qur'ani ya nuna mana ana tambayar Isa, ana tambayar sauran waɗanda aka bauta. Ina jin ƙarshe-ƙarshen suratul Al-Ma'ida, tun daga aya ta 116 zuwa ƙarshe, Allah zuwa ƙarshen abin da ya faɗi, yana tambayar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Allah yana cewa, iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Sai ce mi? Qala subhanak, qala subhanak, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kunta qultu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub.
Sai Annabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi, ba abin da sai abin da ka umarce ni da shi. Menene abin da Allah ya umarce shi? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Kuma daman da ya sauko duniya haka ya ce, ya ce mi inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kun. A ƙarshen maganar sa wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Haka kuma yake faɗi a filin alƙiyama, wa kuntu alaihim shahidan, ya ce lokacin da nake ma dumtumi ina tare da su na shaida abin da suka yi. Amma falan ma tawaffaitani, Allah lokacin da ka ɗauki rayuwata kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai tsaro a kansu, ban san me suka yi bayana ba. Wa anta ala kulli shay'in qadir. Annabi Isa ya gama ba da hujjarsa, sai ya dawo kuma yake roƙon Allah, tunda dai mutane ne, ya Allah ina tausayin su, in tu'adhibuhum fa inna, ya Allah in ka musu azaba bayan da zan yi, bayan ka ne, ba wanda ya sai ce da mi bauta dai sun yi. Wa in taghfir lahum, ya Allah in ko ka gafarta musu, fa innaka anta al-azizu al-hakim. Kaga a nan Annabi Isa ya fi kuɗa in a gafarta musu dai. Kaga Annabi Isa ya fita kenan lokacin da za a ce, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai ce a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallu sabil, Annabi Isa ya fita ko ya rage mala'iku da su Uzairu. Uzairu ba a kawo mana inda zai magana ba. Annabi Isa ne gashi yayi magana, amma Uzairu nasi bai zo mana ba cewa gobe alƙiyama ga abin da zai ce. Amma in muka duba Qur'ani suratul Saba aya ta 40, Allah ta'ala ya tara sai na cewa wa yawma yahshuruhum jami'an summa yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Su ma me suka ce? Qalu subhanak, qalu subhanak. Mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna. Aljannu suka bautawa, mafi yawan bautar da ake yanzu aljannu ake bautawa. Aksaruhum bihim mu'minun, mafi yawan su da aljannu suka yi imani. Kuma haka yake, su da kansu aljanu suke cewa istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajjalta. Allah ce qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah zai kira su gobe alkiyama, ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ana cikin haka yursalu alaykuma shuwazun min narin wa nuhasun. Ya salam, ya salam, bala'i ya kai bala'i. Za a tambaye aljani, za a tambaye kowa. Aljanu suka ce to mu dai wa anna zananna allan taqula al-insu wal jinnu ala allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahum zannu kama zanantum allan yab'asa Allahu ahada. Duk suka kare duk abin da za su yi dai ƙarshe suka miƙa wuya, sun yarda waɗanda suka saba Allah su saba mu'minan cikin sun yi imani. Dan lokacin da waɗanda suka saurari Annabi Muhammad me suka ce? Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum wa yujirkum min azabin alim. Sai ka ce wa man la yajidu da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunillahi min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Kaga haka suka faɗi, akwai na kirki akwai na ƙwarai. Suka ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna dara'iqa wa anna minnal muslimuna wa minna alqasidun faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasiduna fa kanu li jahannama hataba. Ina fata mun fahimta. To wannan yanda aljanu suke haka mutane suke, haka kowace al'umma take. To gobe alƙiyama kowanne zai barranta dan uwansa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bayan aljanu sun barranta, mala'iku sun barranta, Annabi Isa ya barranta, amma daga cikin nau'in maganar da su annabawa waɗanda aka bauta, kaman Annabi Isa, kaman Uzairu, kaman mala'iku, ko a cikin abin da aka bauta wanda Allah ya ba su ikon na iya magana, suna cewa walakin mata'atahu, ya Allah jiyar da su daɗi kai. Ka san ɗan adam yakan fanɗarewa Allah lokacin da ya ji daɗi. Menene Allah yake cewa? Idza azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la'usun kafur wa la in azaqnahu na'ma ba'da dharra'a masathu la yaqulanna zahaba sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur illa alladhina sabaru wa amilu salihati, cikin suratu Hud. Hud shigo. Sannan idan muka duba menene Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana, dan adam in yana cikin ni'ima, innal insana khuliqa halu'a, Iza massahu sharru, in yana cikin talauci bai iya haƙuri. Wa iza massahu alkhairu, amma in ya samu dukiya kuma akwai sharri. To in aka jiyar da mutane daɗi suna fanɗarewa Allah. Ko Annabi Musa haka ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana yudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ce qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Kenan Allah yana nuna mana nau'in dan adam galibi in an je da shi daɗi ya fi kafirce ma Allah. Shi yasa za ta tashi alƙiyama ya qulu allazina tud'ifu lil ladzina takbaru laula antum lakunna mu'min qala allazina istakbaru lil ladzina tud'ifu anahnu sadnakum an huda ba'dakum bal kuntum mujrimin wa qala allazina istakbaru lil ladzina tud'ifu wa qala allazina tud'ifu lil ladzina takbaru bal makru al-layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'al lahu andada. Ka kenan har kullum masu wadata da jin daɗi sun fi kafirce ma Allah, domin su ne ba ruwansu da alqur'ani, ba ruwansu da hadisan manzo Allah, illa qalilan minhum. To shine a nan Allah yake cewa mala'ikun annabawa da waɗanda aka bauta suna cewa walakin matta'atahum, Allah ka jiyar da su daɗi, wa aba'ahum, da su da iyayensu, hatta nasu zikira, har suka manta da azzikira. Malamai suka ce azzikira nan hatta nasu zikiraka, suka manta da ambatanka. Ambatan Allah ya shafi abu biyu, ya shafi tunawa da Allah da azabar Allah da ya tanadi da kuma rahamarsa, ya shafi tunawa karatun littafin Allah wanda ya saukar a zamaninsu. Shi yasa alqur'ani zikiri ne, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Ina fatan mun fahimta. To yana iya zama sun manta da wahayin da Allah ya saukar, yana iya zama sun manta da Allah, nan mun yi kuskure. In muka sun manta da Allah mun yi kuskure, dan babu dan adam da yake mantawa da Allah, sai dai ya ƙi yin aiki domin Allah. Ko da Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, bi ma'ana tarakul amala lillah, sun bar yin aiki domin Allah, fatarakahumullahu fil azabi, sai Allah ya bar su a cikin azaba. Ko da dan adam yana kafa hujja da cewa da Allah ya ce wa man ya'shu an ba nan ba cikin suratul Daha, idan aka tara dan adam makawa yana cewa qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu, Allah ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma. Kaga ba za mu ce kamanta da ba, kazalika kamar haka ne atatka ayatuna, ayoyin mu suka zo maka, fanasitaha ma'ana fatarakta al-amala biha, wa kadhalika al-yawma tunsa bi ma'ana wa kadhalika al-yawma tutrak anta fil azabi, ha kai ma za a ƙyale ka cikin azaba. Ina fatan mun fahimta. To nan hatta na su zikira har suka manta da ambatan Allah, karantarwar da aka musu, suka ƙi yin amfani da shi. Akwai mantuwa ta mutum ya manta da abu, akwai mantuwa ta mutum ya ƙi yin aiki da abun ba don ya manta shi ba. Wa kanu qauman bura, suka kasance mutane halakaku. Allah ya ce faqad kadzabukum bima taquluna, to kaja sun ƙaryata ku dangane da abin da ku faɗi, mana sun ƙaryata ku da maganar su. Menene suka faɗi? Ta suka yi subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya. Ya nuna duk wanda aka riƙa ba Allah ba ƙarya aka yi masa. Annabi Isa bai ce ana Allah ba, bai ce ana ibnullah ba, ce inni Abdullahi. Mala'iku bayin Allah ne, su da kan suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kuma nan mun samu suna cewa subhanaka anta waliyuna min dunihim. Ina fatan mun fahimta. Hatta aljannu na kirkin ba su ce su Allah ba ne, kuma babu wani aljanni da ya taba shi Allah, lakin yakan raɗa maka ka yi min kaza ni kuma zan maka kaza. Mun fahimta da kyau. Wannan shine jin daɗi. Menene? Fastamta'u bi khalaqihim, fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. Allah ya ce faqad kadzabukum bima taquluna, sun ƙaryata ku dangane da abin da kuka faɗi. Shi yasa ai wannan Ahqaf ce ko? Ahqaf aya ta 5 tana cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim. Yanzu wanda aka kira aka bauta mishi ya san yi? Wallahi bai sani ba. In ko ka ce ga wani kana bauta masa ya mutu ya san kana yi, ka karyata Qur'ani, ka kafirci kan kafirci kenan. Allah ya ce wa hum an du'aihim in tad'uhum la yasma'u du'aakum, bisu ji. To kaddara akwai wani yana nan da rai, akwai wani yana nan katako, akwai wani za a iya tayar da shi saboda yardarsa aka yi. Walau sami'u, inda za su ji fa mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba.
Inda tsiyar tafi, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirta, za su barranta dangane da hada su da wani Allah da kuka yi. Wala yunabbi, ya salam, ya salam, wala yunabbi'uka mislu kabir, la ilaha illallah. Ba wanda ya sai baka labari irin masani. Yo jahili mi zai ga maka? Mana ba wanda ya sai baka labari irin masanin abin. Alkabiru Allah kenan. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Wala yunabbi'uka mithlu kabir. Babu yanda za a yi cikin mun nan kawai a ɗauke ka a karaba gala don kai karanta Qur'ani, a kai ka gidan jarida ko gidan rediyo a ce ba mu labaran duniya. Ba abin da za ka yi, ko ba haka ba? Ba fagen ka ba ne ba. Wala yunabbi'uka, ma'ana duk labarin da aka bayar na bautar wani Allah, duk wanda ya riƙi wani Allah ya kafirta, duk wanda ya kaza, babu wanda ya isa ya baka labarin irin Annabi Muhammad wanda ya zo da sako ta hanyar Allah. Babu. Wa man asdaqu minallahi qila, wa man asdaqu minallahi haditha. To kaga irin yadda Qur'ani yan uwa yake dora rayuwar mu, yake dora ta akan tsari madaidaici, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, la tazlimuna wala tuzlamuna, kada ku yi zalunci ba za a zalunce ku ba. Qur'ani shi yake dora mu akan tafarki madaidaici. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce fama tastati'una sarfan wala nasra, ma'ana la yastati'una sarfan, ba wanda yake da ikon ya juyar da su daga azaba, shine as-sarfu, juyar da su. Ko da a yaren masu nahawu in sun ce sarfu ai juye kalma, mana ba wanda yake da ikon sarfan ya juyar da su daga azabar Allah da suke ciki, wala nasra, ba su da mai ikon, ba mai ikon ya taimake su. Dama Allah ya gaya dan adam, dan me kake girman kai? Fal yanzur al insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, innahu ala raj'ihi yawma tubla as-sara'ib ma lahu min quwwatin wala nasir. Baka da mai ƙarfin da ya isa ya kare ka a gaban Allah, baka da mai taimako. Haka ya faɗa ga dukkan wanda ya kafirci, ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta' ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Wa man yazlim minkum nuzuqihu azaban kabira. Wannan azulma a nan yana nufin shirka. Inna shirka ma'ana wa man yazlim minkum, duk wanda ya shirka daga cikin ku, nuzuqihu azaban kabira, za mu dandana masa azaba mai girma. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Ai duk wanda ya shirka riga ya tabe, yayi asara. Shi yasa annabi ya karanta da mu wani hadisi a kudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wanda yana cikin Sahih Muslim. Ranar tashin alkiyama Allah yana cewa ni ne mawadaci dangane da dukkanin wasu masu shirka dangane da shirkar da suka yi. Allah ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata aiki daga cikin ku, asharaka fihi ma'i ghairi, ya haɗa ni da waninsa a cikin aikin, taraktahu wa shirkahu, na bashi da shi shirkarsa, ka je wancan din ya biya ka. Kaga duk abin da za mu yi don Allah, duk abin da za mu yi mu kalla Allah. Ai ko Allah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, bit taqdir, ko Allah bai saukar da alqur'ani ba, ya kamata mutane su ji tsoron Allah su ci gane, domin ya gama tunda ya baka lafiya, ya halicce ka da babu kai. Da ya zo a alqur'ani sai siffanta maka halittarka da yayi kadai ya maka abin da ba zai ba wanda zai iya maka. Da ya halicce ka bai barka irin mala'ika ba, sai ka ci, sai ka sha, sai ka shaƙi numfashi. Shi yasa da ya zo suratul Baqara sai ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, sai fara da halitta, wallazina min qablikum la'allakum. Bayan an halice ka bai barka ban tsuntsu ba, sai ba ƙasa, allazi ja'ala lakum al-arda firashan. In ya barka babu sama, ta ina ruwa zai sauko? Was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an. In ya bar ƙasar kadai ka taka dan ka kwanta a gida babu abinci, ka shiga uku. Wa anzala fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, rizqan lakum, arzikinku. Haka ya faɗa a cikin suratul Qaf: wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ce rizqan lil ibad wa ahayna bihi baldatan maita kadhalika al khuruj. Duk Allah da ya maka wannan sai ce to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ko wannan da ya maka ya isa. Ai ba haushi dai a hankalin sa ya ba kyauta. To kai tukuncin zaka ba Allah shine ka hada shi da wani? Allah da ya ciyar da kai maka komai, wato ya alhamdulillah, ta yi wa in ta'uddu ni'matallahi, ka zauna kawai haka. Shi yasa ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka zauna wai zaman da kai a haka, waye zaunar da kai? Waye baka ikon kai haka?
Kuma da ni'imar wa kai haka? Kuma da ka ga dama sai ka firgita ka miƙe tsaye, a rasa wa ya tsaye da ka. In ka ga dama ka farka da gudu, kuma birkin ka yafi na mota. Har yau ba a taɓa maka ƙarin wannan abin da birki ba, ya sunan shi ruwan birki, har yau ba a taɓa maka ƙari ba. Ka ji da Allah, ko a canza maka part of brake, irin ledodinka sun cinye. Wai aka taɓa cewa leda ta cinye? Jirgin sama in yayi birki sai an gaza ne a ƙasa, kai in kai birki sai dai ka fasa ƙasai. La ilaha illallah. In kai birki, Allah ya maka full da dim. Wannan wace ni'ima ce da Allah ya ga dama ya yi fuskar ka, duk wanda ya kalle ka ya kana da kyau. Laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim. Amma kyan ganin dama yayi, da ya kwashe wannan ƙofar hancin nan ya zama sororo, ya cire wannan hada ya matan ba za ta tafi wani wata da zaura. Ajib ajib, sai ya kawo fata sai ya lulluɓe, dubi, sai ya sa maka haƙora, duk yanda kashi ya kai ka ci mutuncinsa, kuma sai ya sanya harshe da laushinsa a tsakaninsu, kuma sai ya sanya wa harshen ruwa. La ilaha illallah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shi yasa ce wa fi anfusikum, wai a karan kanku ma ku gani ne, bai isa ku bauta ma Allah ba. Ya ƴan uwa, wannan kada ya ishe mu. Ina ganin wa ma arsalna, za mu shiga wata sabuwar magana daban ko abin da nake gani shine mu tsaya ana, tunda akwai tambayoyi yau da za mu ba da dama a ɗan yi insha Allah. Allah ya mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Zo mutane.
Jinin al'ada tana fama da tsananin ciwon ciki da murɗewar mara. Take son malam da Allah in akwai wani taimako da zai mata don rabuwa da wannan matsalar a taimaka. Allah ya mada malam da lafiya.
Alhamdulillah wa salatu wa salam, zo mutane. Assalamu wa salatu wa salam ala rasulillah nabiyina Muhammad tahidi wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wani tonan asiri ne zan yi. Kun ga wannan? Wallahi da kyau. Bai aure ba. To ba wannan ne matsalar ba. Na farko ne mahaddacin Qur'ani ne, ba na shakka ta ko ina. Na biyu, shi yake ja mun baki a karatunmu na tafsiri a Daura, kuma in banna nan shi nake sa yayi karatun. Ma'ana dai masanin tafsirin Qur'ani ne kuma again. Kuma a ɓangaren usulul fiqh malami ne na gaske. Sannan baka san wani abu da zai burge ku ba, kuma lauya ne a Bature. Eh, domin bayan ya yi karatu a Misra da ya gama kuma sai ya dawo, watakila sai ga a Najeriya ɓangaren turanci ya fi ci, kuma sai ya koma ya yi karatun lauya. Yanzu ya gama karatun lauya. Lauya irin wannan nufa na ƙarya na Bature. To kaga kenan dai yana da ƙoƙari ta ko'ina. Na yi wannan ne don nuna matasa ashe matashi yana damar da zai komai. Kuma yanzu nan yanzu sai hidimar aure, ko ya ki ko ya so, yanzu aurar da shi za mu yi kuma. So da haka na nuna muku wannan idan matasa ya ƙara zama Allah ƙalubale a gare mu. Sunan shi Muktar, da yawan ku sun san shi. Baban shi Maruf ne, tela a damar gayi a Daura. So da haka wallahi tallahi ina alfahari da shi, domin har tafsiri na mai addu'a in bana nakan tura shi je yi. Sai dai yake shi ka san matashi sai ka bi shi a hankali. Ina matsa masa amma sai dai shiririta, amma ina matsa masa kuma ina matsa masa zai je yi. So da haka wata ran zan ba ku aro nan ina zaune in ce muku yi tafsiri, Allah sai yayi insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora. Ita wato ciwon mara a lokacin jinin al'ada abu ne da yana da ɓangarori daban-daban. Ana iya samun ciwon mara haka nan saboda wata larura wacce mahaifa ta samu. Ana samun ciwon mara na shaidanu lokacin al'ada ko ba lokacin al'ada ba. Ana samun ciwon mara na akwai wata illa wacce galibi da yawan mata daga nan suke samun cuta tana shigar su lokacin da mace take jinin al'ada, ta riƙa barin nau'in jinin yana ɗaya a jikinta na tsumma ko pad da ta sanya a jikinta. To wannan ƙarfin na jinin yakan koma mata ciki har ya mata affecting a jikin mahaifarta. So ma in ka kasa mafi majoratin mata koken da ake ciwon mara, in ka kasa su 100, za ka samu 70% abin yana da alaƙa da ko dai wani ciwo na aljani. Wannan yana da yawa, dan ko da aljani bai iya mata komai, bai komai da ita, amma yana sanya mata wannan ciwon mara. To ko mai yawan wannan tsananin ciwon maran, bil ghalib in ta samu ciki akan samu matsala. Wannan ciwon yakan je sai mara din ta yi ɗauki zafi, sai kuma mahaifa ta amsa, sai kuma jini ya zo. Domin za ka samu matsala tana da alaƙa da shi ko dai bakin mahaifar Ko kunnuwan mahaifar guda biyu. Su da haka wannan wata illa ce wadda sai ta samu almutakassisina cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan ɓangaren, in ma dora ta akan magani ko dai wani abu daban. Amma a nan shawarar zan ba da shi ne, abin da ke da alaka da ciwon mara na lokacin mata na jinin al'ada, abubuwa guda uku na taimakawa ƙwarai da gaske. Akwai wani itace da ake kiransa ƙirfa, ba mu da shi a nan. Ƙirfa ana samun bawansa, shi bawan daman shi ake kawowa. Idan ka ci a baki yana da abu biyu, yana da zaƙi, yana da bala'in yaji. Ƙirfa in mutum yana da aljani ma mu mukan gane, da ka bashi ya ci za ga idan shi ya kaɗa, aljanin ya taso. Ƙirfa kenan. To akan samu ƙirfa garinsa, sai a samu karamfani da citta da soɓo, sai a tafasa. In aka tafasa kofi ɗaya na shayi, sai a ɗauki ƙirfa garinsa cokali ɗaya sai a zuba. Idan mace tana shan wannan safe rana yamma, safe rana yamma, in Allah da za ta warke da izinin Allah ta'ala, kuma ko da na aljani ne in Allah ya yarda. To sannan akwai wani abu wanda matsalar mutane ba a daurewa akan magani. Kullum ina faɗin wannan, wallahi billahi azimi, da izinin Allah, zuma wannan inda mace za ta daure duk abin da ke da alaƙa da ciki ko mara, duk abin da ke da alaƙa da wannan, in mace za ta daure akan zuma, zuma ta sha zuma kafin ta ci komai da safe, cokali ɗaya zuwa cokali 3, cokali ɗaya idan larurar ba ko da lokaci ki taso masa ba, cokali 3 idan tana samun matsalar yau da kullum, ɗaya kenan. Sai kuma da rana in ta ci abinci sai ta sha zuma, da dare in ta gama cin abinci sha zuma, da izinin Allah za ta warke. Sai dai har kullum abin da mutane muke, in kana da ciwo in kai kwana 3, 4, 5, sati kaji ka samu sauƙi sai a watsar. To wannan matsala ce gaskiya, ana buƙatar a yi ta yi, a ɗore, a yi ta yi tsawon lokaci, yana buƙatar lizamtar abin. Banda zuma, tana iya haɗa zuma ɗin da wani abu. Abin da za ta haɗa zuma da shi shine ana son ta samu karamfani. Idan ta tafasa ruwan zafi sai ta ɗebi karamfani rabin cokali, rabin cokali na shayi, sai ta zuba a cikin wannan tafasasshen ruwan zafin. Sai ta ɗebi zuma cokali ɗaya sai ta zuba a cikin wannan tafasasshen ruwan zafin, ƙaramin kofi. Sukan misalta kofin da wanda bai wuce ɗan ƙaramin kofin nan na shan shayi na tangaran, ba wai ƙaton kofi da Bahaushe yake shan shayi ba, ba wannan ake magana ba, ɗan ƙaramin kofi na shan shayi na tangaran, sai ta shanye kamar da safe kafin ci komai, sai da rana, sai da dare. Wannan dukkan su suna magance wannan larura din. Wallahu alam, a taƙaice kenan.
Sai tambaya ta biyu, abin da yake cewa
Yake cewa ko take cewa? Da ka ce mace.
Wanda ke fama da ciwon wuya mai tsanani har ta kai mutum zai iya juyawa da mai sai dai ya juya da cikin shi gaba ɗaya.
A to wannan wani abu ne wanda sai likitoci sun duba domin shi galibi jijiya ta samu matsala sanadiyar kwanciya ba daidai ba. Sannan jijiyar ta samu matsala idan an samu wani larura a jikinta. To kin ga kawai dan wannan labarin ai ba mu iya cewa kaza ne. Haka sai ta je ga likitoci an yi ifsahat, an duba ta, an ga menene larura din. Wallahu ta'ala alam.
To kafin tambaya ta ƙarshe, yan uwa suna magana da Allah, malam me zai ce game da abin da ke fuskantar al'ummar duniya?
Kamar me?
Musulmin da ba musulmi ba, wannan coronavirus din mene ne?
Ƙarya ce.
A musulunci.
Ƙarya ce a musulunci. A musulunci ƙarya ce. A dan uwa, wato cutar ba a rasa ta, sai dai yanda su Turawa suka ɗauki da mu musulmi bai kamata mu ɗauke ta haka ba. Allah tabaraka ta'ala ce babu wata musiba ta cuta da za ta zo duniya illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Su ne ba su sani ba, mu tuni mun sani. Sunanta suka sani yau coronavirus, wa ya san da su suna suka ambace ta da can? Me yasa ba su ambaci coronavirus ba sai yanzu? Me corona din, daga ina suka samo shi? Ya aka yi sunan ya zo a haka? Virus dai mun san cutar ce, amma corona din menene shi? Daga ina aka samo shi? Da mi da mi aka haɗa ya zama corona din ya ba da wannan? Kuma spelling ne, meye asali? Su gaya mana. Dan haka creating din abin aka yi. Mu musulmi mun san tun muna da maganin sa, muna da maganin sa ɗai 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 guda 11 manya manya. Ni a kawo coronavirus ɗin nan zan cinye ta kuma in tashi lafiya. Na farko dai Qur'ani maganinta ne, ko kafin Qur'ani imani da Allah. Imaninka da Allah cewa ba abin da ya samu ɗan adam sai abin da Allah ya kaddara masa. Wannan shine the best maganinta. Na biyu, ruko da sunnar Manzon Allah sau da kafa. Na uku, Qur'ani. Na huɗu, ruqya. In na ce ruqya, ina nufin azkar da manzon Allah ya ambata mana da safe da rana da daddare, irin wanda annabi ya ce in kai ma mala'ika zai baka kariya.
Na biyar, yawan ɗaukar azkar wanda suka tabbata daga bakin manzon Allah. Na shida, yin addu'o'i khasatan wanda annabi, misali annabi ya karanta da mu ayoyin da bismillah la yadurru ma ismi shay'un bil Karas, karas, dabino, dabino, zuma, zuma, kankana, kankana, citta danya. Waɗannan ababen guda biyar, matuƙar mutum zai riƙa blending ɗinsu kullum yana shan lemun su kofi ɗaya, da izinin Allah za ka daɗe da lafiya ta kowane ɓangare, ba maka iyaka ba, da izinin Allah. Na farko dai za ka daɗe da kwarin gwiwa. Na biyu, duk wani irin a tashi jiki na ciwo da za ka daɗe shi. Na uku, attack ɗin da cuta za ta zo kamar ta yi attack ɗin ka, matuƙar kana sha yau da kullum, Za ta daɗe. In Allah ya kaddara ba zai same ka, ya same ka. Amma wani abu zai zo ba ma ka san ya faru. Kaga waɗannan ababe ne guda biyu. Ga suna a kowane a gidajen. Alaihar ya ƴan uwa dai, ita wannan cuta da akwai ta. Wallahi har huɗu ba juma'a na shirya kan da kawai sai na ɗauki kawai ba wani abu ne ba muhimmi dai irin wanda lallai a ce sai mun tsaya mun yi dogon bayani a kansa, sai na kawai da kai na ƙi magana. Amma dai ni abin da nake ba ƴan uwa shawara, duk abin da misali bincike ya ce da akwai shi, ka iya yarda da akwai, dan kai musulunci ya ce ba abin da babu, ko babu cutar da Allah ba zai iya ba, kuma amma kafin ya yi ta batun ya yi maganin ta. Don haka sai ka bi dukkanin hanyoyin da ya kamata ka bi neman kariya, kuma kada ka faɗawa abin a wuri idan an ce da akwai shi. Wannan shine kare abin da zan iya faɗi a kai, tare da fatan za mu dage da azkar da suka tabbata daga bakin manzon Allah, da yawaita qiyamul laili, da yawaita karatun alqur'ani, da yawaita tsarki a cikin jikinmu, da yawaita cin halal, dan yana cikin abin da ke ƙara ɗan adam lafiya. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Me kake daga hannu?
Allah ya malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da zan ce, malam, mutane su rage sabon Allah.
Allah, wannan gaskiya ne. Ai na faɗa na cewa mai taƙi Allah ya Allah min amrihi yusra. Domin sabon Allah ɗaya ne daga cikin abin da yake kawo bala'o'i daban-daban. Allah ya ce wata kun fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Da haka dole ne ya zama zuciyar mu mun ki tsaftace duk abin da za mu yi dan Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala Muhammad.